Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 25 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya naɗa Alhaji wato ya naɗa Sarkin Kauru Alhaji Ya'u Shehu Usman a matsayin shugaban maniyyata aikin hajjin bana a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa, inda ya ce an zaɓi sarkin na Kauru ne bisa cancantarsa don yin kyakkyawan shiri domin tafiyar da aikin hajjin na bana cikin tsari. A nan kuma gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da tserewar wasu fursunoni a jihar bayan fasa wani gidan gyaran hali a garin Koton Ƙarfe da ke jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ne ya tabbatar da hakan a jiya Litinin, inda ya ce kimanin fursunoni 12 ne suka tsere daga gidan gyaran halin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta karɓi buƙatar neman yi wa sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya Sanata Natasha Akpoti kiranye daga Majalisar Dattawa. Wato sakatariyar hukumar Rose Oriaran Anthony ce ta karɓi buƙatar mutanen da sanatar ke wakilta a jiya Litinin. Takardar ta nuna rashin gamsuwa da ayyukan da wato ayyukan Sanata Natasha, wanda hakan ya ba su damar neman sauke ta daga kan wato matsayinta bisa bin doka. A nan ma dai sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya sanata wato a majalisar dattawa Sanata Natasha Akpoti ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ta nemi yafiyar majalisar dattawa bisa rikicin da ke faruwa tsakaninta da shugaban majalisar. Natasha ta musanta batun ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. Ta ce ba za ta nemi afuwar majalisar ba. Wasu matasa a jihar Gombe sun daka wawa a wata mota da ke ɗauke da kayan abinci da ake kyautata zaton ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu sai Tinubu ne ya aike da ita jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa matasan sun daka wawa a motar ne da aka ajiye ta akan hanya, inda suka kwashe dukkanin kayan abincin da ke cikinta. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran kenan, wato ma duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu sha ruwa.